Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama, wanda shiri ne wanda muke bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙo-saƙo, lungu-lungu, domin mu fito mu bankaɗo wa'insu ɓangarori na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna tausayi da rahama da jinƙai ga talikan Allah, wato ga talikan bayi gaba ɗaya. Mun yi ta bayani a karatuttukan da suka wuce wurare daban-daban da irin yanayin mu'amalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin tausayi da yake gwadawa, yake nunawa mutane a irin wa'innan mu'amalolin. A darasinmu na yau ya kamata mu taɓo wato ɓangaren mashakil, almashakil wato al-ijtima'iyya ko al-mujtama'iyya, wato mishkiloli na society, mishkiloli na rayuwar yau da kullum na mutane. Idan aka duba wato matsalolin yau da kullum na mutane, wato babban matsala da tafi damun mutane, tafi cunkusa wa mutane wato baƙin ciki da sauransu, ba matsalan da ta kai wato talauci. Talauci wato mummunan ciwo ne da yake samun al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum ranar duniya da safiya da maraice yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare shi da kafirci da talauci. Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqr wa a'udhuka min adhabil qabr. Kullum ranar duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, Allah, ina neman tsarinka, ka tsare ni daga kafirci da talauci kuma daga azaban kabari. Wato talauci mugun ciwo ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin ya yaƙe shi domin mutane su huta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi hanyoyi da dama wurin yaƙan talauci domin wato mutane su samu sauƙin rayuwa, a sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Za mu bi wato hanyoyin da Annabi alaihi salatu wasallam ya bi da yawa wurin ya ga ya kori talauci a cikin mutane. Hanya ta farko ita ce wato shar'anta zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta zakka ne wato a cikin mutane domin su masu wanda suke cikin talauci da raɗaɗin talauci, wato aka ba su zakka, wannan zakkan da za a ba su Wato za ta rage musu raɗaɗi da zafin talauci. A lokaci ɗaya shi kuma mai wato mai dukiya wato bai wato samu wani tasgaro ko asara a cikin dukiyarsa ba, saboda in ka duba abin da zai ba da zakan shi ba wani abu ne na zai taka kara ya karya ba. Kakaf abin da ya tara a shekara, dukiyar da ya tara gaba ɗaya a shekara, to sai an raba ta 40 fa zai ba da kashi ɗaya. Kaga wannan ai ba a matsa ba, an raba rubu'ul ushur, wato kashi 10 a ba da rubu'i. Kashi 10 in aka kasa dukiyar shi kashi 10, a ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗayan kuma a raba kashi huɗu, sai ya ɗauki a ba da kashi ɗaya. Abinda kawai zai bayar kenan a cikin dukiyar da ya tara a shekara. Kaga wannan ba zai tauye mishi komi na arzikinsa ba, bal ma fitar da zakan zai sanya ya ƙara haɓaka dukiyarsa kuma ya ƙara albarka a dukiyarsa. A daidai lokacin da kuma zai rage wa talakawa raɗaɗi na talauci da zafi da gauni irin na talauci. Sa'an nan kuma yana ƙara rage ƙiyayya tsakanin masu dukiya da talakawa. A wani lokaci za ka ga akwai rashin jituwa tsakanin mai shi da wanda ba shi da shi. Mai shi ɗin ƙila yana mutane, wato yana marasu shi ƙafafa, yana nuna ya fi su, yana musu girman kai da sauransu, kuma baya taimaka musu. Su kuma na ƙasa suna fama da gauni da gafi irin da talauci, babu daɗi rayuwar. To sai su rinƙa jin haushin duk wanda yake da shi. To amma idan aka ba da zakka, aka ba da haƙƙin Allah, sai wannan ƙiyayyan ta tafi. Bayan ta tafi kuma a zauna lafiya, wato mujtama society a zauna lafiya, ba sace-sace, ba fashi, ba ɗauke-ɗauke da sauransu. Sa'annan kuma idan da wani abu mara daɗi zai samu wannan mai dukiyan, za ga su talakawan sun taya shi wato baƙin ciki, sun kuma sun yi ƙoƙarin idan za su iya su yi ƙoƙari su taya shi fita daga cikin wannan wato wahala da ya shiga ko kuma wato tasgaro da ya samu. Amma idan ba haka ba, motar shi ta faɗi, kamfanin shi ya yi gobara ko wane ne, za su je ala kyauta, amma suna fitowa a ce Allah ya ƙara, ai shi ya ja, Allah ya ƙara, haka da sauransu. To fitar da zakka duk yana maganin irin wa'innan cututtukan da suke cikin al'umma. Sa'an nan kuma da kowa zai ba da zakka, to tabbas da ba za a samu almajirai da mabarata a kan hanyoyinmu ba. Da kowa zai bayar da abin da Allah ya ɗora masa na zakka, da ba a samu haka ba. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya tura Mu'adh ibn Mu'adh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'adh ibn Jabal, ya tura shi Yaman. Da Mu'adh zai tafi, lokacin da Mu'adh ibn Jabal zai tafi Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi wasiyoyi da yawa. A cikin wasiyoyin da ya mishi, ya ce mishi: innaka ta'ti qauman ahli kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko ila an yuwahhidullah. Zaka je wurin wa'insu mutane ne wanda an riga an turo musu littafi kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato kiran da zaka yi musu, wa'azin da zaka fara musu, kai musu wa'azi akan tauhidi, kai musu wa'azi akan su kaɗai ta Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani. Ya gaya mishi, ya gaya mishi, sannan a ƙarshe yake ce mishi: a alimuhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan. Cikin abubuwan da ya gaya masa, ya ce ka sanar da su cewa lallai Allah tabaraka ta'ala ya wajabta musu sadaka, tukhadh min aghniyaihim, ya wajabta musu sadaka, wato ita ce zakka, tukhadh min aghniyaihim, za a karɓi wannan sadaka ko zakkan daga mawadata, faturaddu ala fuqara'ihim, sannan a mayar zuwa ga matalauta a cikinsu. An zo garinku an karɓi sadaka ko an karɓi zakka, to sai a nemi matalauta na garin sai a ba su, a yi ƙoƙari a ba su abin da zai rage musu tsanani da raɗaɗi da gafi irin na talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: fa inhum ata'uka lidhalik, Idan suka yi maka biyayya, wa iyyaka ko fa iyyaka wa kara'im amwalihim, ina jan kunninka ga wato dukiyoyinsu mafi tsada da mafi matsayi. Ka guji cin dukiyoyinsu ko ka guji karɓar musu dukiyoyi masu tsada masu matsayi. Ka je karɓar zakka, zakkan dabbobi ne ko zakkan wani abu ne, to karka ce sai an darje an darje an baka mafi matsayin. A'a, ka ɗauki na tsaka-tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwan da ya gaya Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu arda ya ce wattaqi da'awatal mazlum. Idan ka je karɓan zakka ko ma wani irin mu'amala kake yi, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Ka guji zalunci, sabidda idan ka zalunci mutum to Allah tabaraka wa ta'ala zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantsi da girmana da buwayata sai na taimake ka ko ba yanzu ba, wanda aka zalunta. Saboda haka shi wanda aka zalunta Allah tabaraka ta'ala yana karɓan addu'ansa. Kuma kamar yadda ya faɗi a cikin wannan hadisin, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, tsakanin addu'an wanda aka zalunta da Allah babu hijabi, babu shamaki. Yana yin addu'a kawai za a karɓa. Shi yasa yake cewa namat uyunuka wal mazlumu muntabihun yadu alayka wa ainullahi lam tanami. Kai ka je ka zalunci mutum, ka kwanta kana bacci, kana ta sheƙa bacci, kana min shari, shi kuma wanda ka zalunta yana nan yana maka addu'a. Kuma Allah tabaraka ta'ala baya bacci, kai tsaye zai karɓa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu daga zalunci. Zalunci mummunan abu ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa man kanat lahu inda akhihi mazlama falyatahallalhu minha qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Duk wanda akwai wata mazlama, akwai wata wato yan rashin gaskiya ko zalunci tsakanin shi da koma waye, to ya ƙoƙari su fahimci juna su sasanta qabla an la yakuna dinarun wala dirham, kafin lokacin da zai zo babu kwabo babu sisi. Da aikinka na ƙwarai za a biya mutum wanda ka zalunta. Idan ayyukan ƙwaran sun lalace, sai a ɗebo kuma munanan ayyukansa a yaɓa wa mutum a yi wuta da shi. Allah ya kiyashe mu. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce masahabansa, a tadruna man al-muflis, kun san waye fallasashe? Suka ce al-muflisu fina ya Rasulullah man la dirhama lahu wala mata. Annabin rahama suka ce ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, mu fallasashe a cikin mu shine wanda ba shi da kwabo kuma bai zauna akan kaya ba, ba shi da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sani fallasashe na gaske na ainihi shine wanda zai zo da sallah da azumi da zakka da ayyukan alkhairi da yawa, amma zai zo ya zagi wancan, ya ci amanar wancan, ya ci kuɗin wancan, ya cuci wancan. A ɗiba daga ayyukan shi kyawawa a ba wanda ya zalunta. Duk in sun ƙare sai a ɗebo munanan ayyukan wa'incan kuma a yaɓa mishi a yi na wuta da shi. Allah ya kiyashe mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya mishi aikin zakka cewa ka ɗibi ko ka karɓi zakka a wurin mawadata ka ba wa'inda ba su da shi. To shi wanda za ka karɓi zakkan a wurin shi, kar ka yi abin da za ka cutar da shi. Duk in kai abin da za ka cutar da shi, ka zalunce shi, yi maka addu'a ka bani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsan addu'an wanda aka zalunta. Amma kuma a daidai lokacin da su wa'inda ba su da shi suke da talauci, za ka ɗibi dukiyar da ka karɓa wurin masu shin ka ba su, ka share musu hawaye, ka tattoshe musu bukatunsu, sai a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga wato shar'anta zakka da ya yi, ko kuma tsarin zakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, wato ya kawo shi ne domin ya rage wa mutane zafin talauci.
Sa'an nan kuma a lokaci ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnuwar wa'inda ba sa ba da zakka. Ya ja kunnuwar da ba sa ba da zakka sosai, ya nuna musu suna kan haɗari babba. Akwai hadisai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. A cikin Ƙur'ani ma Allah yana cewa walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashi alƙiyama za a tara abin da ko a tara dukiyar masu dukiya waɗanda ba sa fitar da zakka, sai a narka dukiyan a mai da ita wuta mai ci, a rinƙama waɗanda ba sa fitar da zakka azaba da dukiyarsu, a goge fusakunsu da wa'innan dukiya da zafin wutan wannan dukiya da aka narka, a rinƙa ɗaɗa musu ko a rinƙa Nana musu a bayayyakinsu, ana gana musu azabu iri-iri da wato dukiyar da suka kimshe ba sa fitar da zakanta. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya rinƙa ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan azaban da ake gana muku, wannan azaba da ake ɗanɗana muku ita, sakamakon abin da kuka kinshe ne ga kawunan kuka ƙi fitar da haƙƙin Allah. Fadhuqu ma kuntum taknizun, sai ku ɗanɗani azabar zafin abin da kuka kasance kuna kimshewa ba ku fitar da haƙƙin Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da masu dukiya akan su ji tsoron Allah, su rinka fitar da haƙƙin Allah. Idan sun fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinsu, su waɗanda ba su da shi za su samu su fita daga cikin zafi da gafi irin na talauci da raɗaɗin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi yake cewa man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya bashi dukiya ya ki fitar da haƙƙin Allah tabaraka ta'ala a cikin wannan dukiyan, musila lahu yawmal qiyama shuja'an aqra, a ran tashi alƙiyama za a mayar mishi da wannan dukiyan tasa shuja, wani ƙaton maciji aqra, maciji mai mele. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Dukiyarsa za a halitta ta zama, a juya halittar dukiyarsa ta zama wato abin nan maciji mai mele. Lahu zabibatan, wannan macijin yana da zabibatan, wato wa'insu baƙaƙen ɗigo a saman idansa. Wa'inda suka san maciji suke cewa idan ka ga maciji gashi ƙato, gashi yana da mele, ga wa'insu ɗigo biyu a saman idansa, to wannan mafi sharrin maciji kenan. Allah ya kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yutawwaqu yawmal qiyamati, ko kuma yutawwiquhu yawmal qiyama. Wannan macijin zai nade shi ko ya nade mar wuya ran tashin alƙiyama. Thumma ya'khudhu bilahzamatayhi thumma yaqulu ana maluka ana kanzuk. Zai nade shi kuma ya nade shi, ya kama mishi muƙamuƙi, ya kama mishi wato shashin bakin shi da fuskan shi, yana mishi azaba, yana gaya mishi ana maluk, ni ne dukiyanka, ana kanzuk, kuma ni ne taskanka da ka taskace ka ƙi biyan haƙƙin Allah a ciki. Thumma tala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗin wannan hadisi mai tsoro, sai ya karanta aya kuma wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada wa'inda suke rowa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su na dukiya, suna rowa, ba sa ba marasu shi, ba sa yin zakka, Ba sa fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyar da Allah ya ba su. Kada su taɓa zaton cewa wannan abin alheri ne gare su. Allah tabaraka ta'ala ce bal huwa sharrun lahum. Wannan rowan da suke yi, dukiyan gaba ɗayanta kakaf ɗinta ta zama sharri gare su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Allah tabaraka ta'ala ce ya sauyi tawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Da sannu za a naɗe musu, za a naɗa musu abin da suka yi ruwa da shirin tashi alƙiyama a jikinsu, kuma wannan abin ya zo yana azabtar da su. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara ya kamata in ji hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.